Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo muhimman bayanai akan maganin buɗewar gaba. Babu shakka wannan matsala matsala ce wacce take mai faɗi ba tare da an farga an san da ita ba. Babu shakka matsalar buɗewar gaba matsala ce wacce take damun mata da yawa a wannan zamanin ba tare da sun farga ba. Wasu suna da matsalar sun san suna da ita, wasu kuma suna da matsalar ba tare da sun san suna da ita ba. Da yawan maza su ma ba su fiye gane matansu suna da irin wannan matsala ba, sai dai kawai su dinga gabatar da rayuwarsu yanda ta zo musu. Lokaci guda za su daina samun gamsuwa ko shauƙi daga iyalinsu. Idan an samu mutum bai fahimci yanda abin yake ba, sai ka ga nan da nan ya fara tunanin shi kawai ƙara aure zai yi, ko kuma ma ya fara yi wa matar wulaƙanci da abin da bai kamata ba. Dukkanin wannan matsala tana faruwa ne a sanadiyyar buɗewar gaba. Buɗewar gaban nan kuma daga baya yake samun mafi yawan mata, wasu a dalilin haihuwa, wasu kuma a'a sabida kawai lalurori na yau da gobe. Wannan ne ma dalilin da ya sa muka yi namijin ƙoƙari a cikin wannan shafi namu na magunguna, wato Gidan Magani Herbal Center, muka lalubo magani mai matuƙar sauƙin haɗawa domin taimakawa mata waɗanda suke fama da irin wannan matsala. Hatta wacce ba ta da wato wannan matsala za ta iya amfani da wannan magani domin ta samu gabanta ya matse, ya zamana cewa tana ba wa mijinta cikakkiyar gamsarwa, kuma ita kanta tana samun gamsuwa a kasancewar in ta samu wato ta matse yanda ya kamata. Maganin kuma ba shi da wata illa ga lafiya da izinin Allah. Da farko abin da ake amfani da shi wajen magance irin wannan matsalar, za a samo sassaƙen aduwa, aduwa wacce aka sani mai ƙaya. In aka samo sassaƙenta za a shanya shi ya bushe, sannan sai a daka shi. Sannan sai a samo magarya. Magaryan nan bayan an tsotse asalin magaryar wacce ake sha, za a samu ƙwallayenta masu tauri, sai a farfasa su. In aka farfasa su akwai wasu ‘'yan ƙananan ƙwayoyi a ciki waɗanda za ka ga ɓawonsu ja ne mafi yawa. Idan aka fito da wannan ƙwayoyi su ma yanda ya sawwaƙa, sannan sai a samo karamfani wato kanamfari. Abubuwa biyu kenan. Sannan sai a samo ƙwallon mangwaro. Mangwaro dai wanda ake sha, in aka shanye shi aka tarar da ƙwallon, sai a fasa ƙwallon, akwai wani ɗan ƙwayoyi a ciki shi ma mai kama da dankali ko rogo wanda yake a cikin ƙwallon mangwaro. Shi ma sai a samo shi, sai a yanyanka shi a shanya ya bushe, sai a daka. Sai a haɗa da waɗancan magunguna da na faɗa, wato karamfani da abin da yake cikin ƙwallon magarya tare da sassaƙen aduwa. Idan aka haɗa wannan magani cikin sauƙi, hanya biyu ake amfani da shi. Hanya ta farko shi ne za a ɗibi ɗan kaɗan a cikin maganin a daka shi ya yi luƙui-luƙui ya yi laushi sosai, sai a kwaɓa shi da zuma, sai a ɗan riƙa lakatar shi da auduga, mace tana sawa a gabanta tana matsewa. Sannan hanya ta biyu shi ne akan ɗibi tsakin maganin a riƙa tafasawa da ruwan zafi, bayan ya ɗan huce Zafin ya ragu, sai a riƙa zama a ciki. In Allah ya yarda, wannan magani yana da matuƙar kaifin tasiri wajen samar da ingantacciyar lafiya a wajen mata, musamman ta kasancewarsu mata. Amma a kula sosai, in an haɗa maganin kamar shi wannan wanda ake matsi da shi, idan aka haɗa shi aka matse, bayan kamar minti 30 sai a yi ƙoƙari a cire shi, sannan sai a yi tsarki da ruwa mai zafi. Ma'ana ba a barinsa tsawon lokaci mai tsayi in Allah ya yarda. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan wannan magani. Sabida haka zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.